أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan bigire mai albarka, a wannan kafa da kuke tare da mu a wani sabon shiri mai albarka wanda yake da take ko aka yi suna Alaramma Podcast. Shirin Alaramma Podcast zai ci gaba da zuwa muku a duk inda kuke a faɗin duniya, inda wannan shiri mai albarka za ku iya kallon shi a tashan mu ta ko in ce channel ɗinmu na YouTube, wanda za ku same shi da suna AD Plus Hausa. Sannan za ku same shi a manhajojin sauraren sauti kamar su Apple Podcast, sannan kuma za ku iya samun mu a Spotify, sannan kuma kar ku manta za ku iya kallon mu da sauraron mu a dandalin sada zumunta gabaki ɗaya, sannan kuma za ku iya kallon mu a duk inda kuke a tashan Africa TV 3, sannan kuma za ku iya sauraron mu a Salam Africa Radio a mita 104.7 zangon FM. Sannan ga duk wanda Allah ya bashi iko ya gani ko ya saurara, kar ya manta ya danna mana like, sannan kuma ya yi subscribe, ya zama ɗaya daga cikin 'yan uwa da za su ci gaba da samun tagomashi na wannan shiri mai albarka. Kamar da na ambata muku, shirin Alaramma Podcast, kamar da kuka ji sunan, zai gayyato muku ko kuma zai mai da hankali wurin gayyato baƙi daban-daban da kuma tattaunawa da su akan abin da ya shafi Alƙur'ani. Tun daga rayuwansu tun daga rayuwansu ta baya har izuwa rayuwansu ta yanzu da suke ciki kuma suka shigo wannan shiri mai albarka, inda shirin zai tattaro muku rayuwansu ga baki ɗaya daga inda suka fara da matakin da suka kai har izuwa matakin da suke kai a yanzu. Sannan kuma bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, shirin Alaramma Podcast zai kawo muku manyan baƙi daban-daban a matakan rayuwa, kama da waɗanda suke da tsohuwar gwagwarmaya da kuma shekaru a matakin farko, waɗanda wasu za mu gansu dattijai ne, iyayenmu, mu jikokinsu ne da abin da ya kama da haka. Sannan kuma mataki na biyu za ku ga baƙi matasa masu jini a jika, waɗanda suke tsaka-tsakiya. Sannan shirin Alaramma Podcast bai manta da yara da ke tasowa ba a yanzu, musamman yara, ko kuma in ce in ce yara ina nufin masu ƙarancin shekaru, saboda duk wanda ya haddace Alƙur'ani ya tashi daga yaro, ko akram kallah?
Insha Allah. Alhamdulillah.
So shirin zai gayyato masu matsakaitan shekaru waɗanda da zaran an gansu za a ƙila wasu ma ƙannaina ne, subhanallah, wasu kuma abokanaina, wasu kuma sa'o'ina. So insha Allahu shirin a nan zai ta yawo da shawagi wurin gayyato baƙin, wanda ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da kuka ji shimfiɗa a karin fari, shirin namu na yau, shiri na farko a wannan bigire mai albarka, ya tarbi babban baƙo daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya, inda baƙonmu ya fito daga Jibiya, wanda na san Jibiya mai makociya da ƙasashe da dama. Allah Ubangiji ya ƙara ma wannan local gamman ƙaramar hukuma albarka. Fatanmu Ubangiji kuma zaunar da lafiya, ya zaunar da mazauna wannan yanki lafiya, da kuma jihan gabaki ɗaya sauran jihohinmu na arewa. Allahumma amin. Babban baƙonmu ba kowa ba ne face, na san wannan baƙo mun riga mun yi babban kamu, amma za mu yi ƙoƙarin gabatarwa domin mu shiga cikin shirin kai tsaye bi iznillah. Ba kowa ba ne face akarmakallahu shehi kuma mufassir. To amma ba za mu manta da sunan shirin ba, Alaramma, ƙwarai da gaske. Ba kowa ba ne face Alaramma Mansur Jibiya, wanda wannan suna akarmakallahu da shi ya shahara. Sannan kuma akarmakallahu shi ne director planning. Mun fara da ƙaramar hukuma, director planning a wannan ƙaramar hukuma, shi ne shugaba a wannan ɓangare. Sannan kuma akarmakallahu shi ne chief imam Masjid Sabi'u, ma'ana masallacin Sabi'u da ke nan ƙaramar hukumar Jibiya. Sannan kuma akarmakallahu shi ne na'ibi na farko a masallacin Salman al-Farisi a nan Jibiya. Sannan kuma akarmakallahu har ila yau shi ne limami ratibi na salloli guda biyar da ake yi a wannan masallaci na Abubakar Siddiq a nan dai ƙaramar hukumar Jibiya. Sannan kuma akramakallahu shi ne sakataren ilimi a wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, wanda yake jagoranta, shi ne sakataren ilimi a wannan dai ƙaramar hukuma ta Jibiya har ila yau a jihar Katsinan tarayyar Najeriya. Sannan da wasu mukamai da dama da lokaci ba zai ba mu dama ambato su ba, saboda musamman waɗanda suka san akramakallahu da zaran sun ga shirin za su ji akwai kaza da kaza da kaza, to ƴan uwa a ɗora ga baki ɗaya. Akramakallahu, barka da shigowa shirin Alaramma Podcast.
To barka ka dai, alhamdulillah, barka ka dai, alhamdulillah, masha Allah.
To barka da zuwa, barka da zuwa ƙwarai da gaske.
Yawa.
Ina ga kafin mu fara da komai, ina ga ba za mu yi tuyan manci da albasa ba.
Gaskiya ne.
Sannan aka ce tirren gini ran zane. Ina ga akramakallahu za mu so mu ji ayoyin Alkur'ani don mu ƙara samun natsuwa da mu da masu kallo da saurare duk lokacin da aka bibi wannan shiri. Ina ga za mu fara da wasu 'yan ayoyi a taƙaice. Ina ga idan arama ya shirya, bismillah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. وإن منها لما يهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
To alhamdulillah, akramakallah. Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
Ya kuma ba da lada.
Masha Allah.
Duk da akramakallah wannan karatu ya sa na tuna, na san masu kallo da sauraron mu za su ji alaman kaman akramakallahu ya yi jan baki to ƙwarai da gaske.
Eh, babu shakka.
Akramakallahu ya ja baki a matakai daban-daban da kuma manya-manyan malamai daban-daban. To akramakallah, kai tsaye.
Na'am.
Idan muka yi waiwaye adon tafiya, aka ce kowa aka gan shi akwai tarihin da ke baya a tare da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Wasu suna faɗuwa, wasu kuma ana bari ma zuciya.
Sosai.
To amma akramakallah, ina son mu fara kacokan da tarihin rayuwa.
To masha Allah.
Haihuwa da abin da ya kama da haka. Ta yi ƙila akramakallah ba a ga tsufa ya bayyana ba, matashi ne.
Eh, masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah. To, da farko dai sunana Mustapha Mansur Jibiya.
Na'am.
Sunan mahaifina Alhaji Manshi. Aka ya fi shahara ga kunnuwan mutane. Sunan kuma mahaifiyata Malama Maryama.
Ya salam.
An haife ni a cikin garin Jibiya. A wata unguwa da ake ce ma Izalawa ko kuma Tagwayen Masallaci. An haife ni a shekara ta 1971. Sannan da na tashi na fara karatuna na primary school a wata makaranta da ake ce ma Central Primary School, wanda ake kira yanzu da suna Muhammad Rabi'u Primary School. Nan ne aji 1 zuwa aji 3, sai kuma sai na koma wata makaranta mai suna Jibiya Babba, wanda ita ake ce ma Musa Mota yanzu. Nan ne aji 4 zuwa aji 6. Da na gama wannan karatu na secondary, na primary school, shi sai kuma na je makaranta ta secondary school. Nan dai Jibiya kenan. Nan ma na yi aji 1 zuwa aji 3. To daga nan ne kuma sai na koma Huntuwa. An ce makarantar Government Science Secondary School Funtuwa. Can na yi aji 4 zuwa aji 6. To wannan shine kamar ɓangaren abin shafi karatuna na secondary school wanda na yi.
Ya salam.
To kamin in je karatun secondary school da na yi, lokacin da aka yi nake ƙarami, akwai malaminmu, kakanmu, kuma mahaifinmu, kuma ubanmu mai suna Liman Adamu. Allah ya gafarta masa.
Allahumma amin.
Kusan ba ma ni ba, hatta mahaifina na yi karatu wurin shi. Nan na fara karatun allo tun daga haruffa har dai na kai matsayin in rubuta in karanta. Na haka na fara. To da na fara ba mai nisa ba sai aka buɗe Islamiyu.
Ya salam.
Aka buɗe Islamiyya ta farko a cikin garin Jibiya, ƙarƙashin ƙungiyar Izala, mai suna Tarbiyatul Islamiyya. To wannan makaranta ne na je a matsayin ɗalibi. Ina cikin ɗaliban farko wanda aka fara makaranta a wurin.
Ya salam.
Tun ƙarƙashin wata bishiya ta mangwaro da muke wannan karatu. Haka muka zanna muna wannan karatu da hannun malamai daban-daban. Zan iya tuna akwai malaminmu Malam Yusuf, Allah ya mai rasuwa, Allah ya gafarta masa.
Allahumma amin. Allahumma.
To daga nan dai muka fara samun kamar zaburarwa kan har Alƙur'ani mai girma da kuma sauran ainihin ilmoma na addini.
Ya salam. Ya salam.
To haka dai muka ta tafiya, ana karatun boko, ana kuma na Islamiyya, Ana kuma yin na zaure. Haka dai muka ta rayuwa, muka ta rayuwa, muka ta rayuwa. Har dai na kai na gama secondary school. Na dawo gida. Na kuma cigaba da islamiyya ta da kuma karatuna na boko. To a cikin wannan yanayin ne malamai na waɗanda suke tare da na suka da ni suka fahimci na da hazaƙa da ɓangaren karatu.
Ya salam.
Har sai na kai ana bani aji ina riƙewa.
Allahu akbar.
Ina karatu kuma ina karantarwa. Ina karatu, ina karantarwa. Har ni apply na je na diploma, na je na HND, na je na PhD a cikin da na yi abin nan PGD da a cikin wannan abin nan lokaci. To a ɓangaren islamiyya, inda shine kusan dalilin zuwa na nan wurin, sai na samu kamar karɓuwa ga malamai na.
Ya salam.
Suna ganin ƙarfi na ƙara ƙaruwa, sun kuma amince da hazaƙata, har aka kai ana bani aji ina riƙewa na yara. A'a, har ta kai ana cikin timetable. Har ta kai dai abu ya girma, abu ya girma. Har aka wayi gari malaman da suka karantar da ni kowa ya ba da wuri. Aka ce a bani headmaster.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka dai aka ta wannan rayuwa. Malamai suna ta fita, na je dinga jawo abokanai na irin su Malam Siraju Rabe, irin su Malam Muhammad Lawal, irin su Malam Nafi'u Salisu, irin su Malam Ibrahim Umar, duk na jawo su. Muka zo muka equip ɗin makaranta. Kai har dai aka yi matsayin da aka ce yau ni ne darakta na wannan makaranta.
Allahu akbar.
To lokacin nan saboda an karantas, an samu matasa masu ƙarfi a jika, ga kuma masu kuma zumma da kuma himma. To shine a hankali da a hankali da abu ya kai ya kawo, sai na handing over ga ɗaya daga cikin abokanai na, ce daga cikin Allah su ci gaba.
Ya salam.
Abubuwa sun mani da kuma ci sauran ayyuka na.
Ya salam.
Ɓangaren abin da ya shafi islamiyya kenan. Wanda kuma na gama karatu na fara aiki da hukumar ilimi ta ƙaramar hukuma.
Ya salam.
Na fara tun a matsayin clerk. Haka na fara wannan aiki na. A hankali har na kai matsayin EO. A hankali na kai staff officer. A hankali na kai senior personnel officer. An taɓa bani na riƙe academic service.
Ya salam.
Na riƙe mobilization. To yanzu currently yanzu ni ne HOD PRS.
Ya salam.
Ma'ana planning, research and statistics na LGEA Jibiya a halin da ake ciki yanzu.
Na ƙaramar hukumar To Allah ya saka da alheri.
Na ƙaramar hukumar Jibiya.
Allah ya saka da alheri.
Amin, masha Allah. Amin.
A to akramakallah, duk da haka za mu so ka taɓo ɓangaren abin da ya shafi karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Wanda har ya kai ga muƙaman da kila na gabatar a farko har izuwa yanzu, har izuwa shigowa wannan shiri, na san yana da alaƙa da haddan Alƙur'ani da karantar da Alƙur'ani ko karatun shi.
Sosai. Sosai.
Wani tsaraba kake da shi a wannan ɓangare?
To, Malam Usman, lalle akwai wani abu za ka ga duk wanda ya miƙe yarintar shi, kamar da malamai suke na psychology. Za ga akwai wata ɗabi'a da riƙa manifesting tun yana ƙarami.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ɗabi'a in ba sa aka yi ba, tana iya bin shi.
Ƙwarai, akwai hazaƙa da baiwa ƙwarai da gaske da yaro ka iya tasowa da shi.
To, Babban abin da ke bani sha'awa tun ina yaro, in zo in ga mutum da kan Ƙur'ani da ka.
Allahu akbar.
Idan na zo wurin Liman Adamu karatun allo, nakan zanna gaba gaba dan ga muna karatu mu yara na kuma ga manya masu zuwa darasi suna karatu. Ina sha'awar in zanna in ga malami na kan Ƙur'ani da ka. To wannan abin na burge ni rayuwata ta duniya.
Ya salam.
To kuma cikin taimakon Allah wannan sai zama mana kamar ina so. Da na fara karatun allo, mun fara, mun fara, mun fara, abin nisa bana kuma islamiyya, sai na ba Alƙur'ani muhimmanci. Na tabbatar maka tun 1980s, 80, 84 na duƙufa karanta Alƙur'ani mai girma.
Ya salam.
Har lokacin nan wani abun da ya ƙara zaburar da ni shine irin abun nan in an zo za a yi wa'azi ko za a yi walima, irin a ce yaro mai hazaƙa zo kan Ƙur'ani, sai ana jawo ni.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar.
To wani abun sai ƙara daidaita ni. Na ƙara sha'awar abun. Ya ƙara kuma ƙara burge ni. Sannan kuma daga nan bayan koyawa da muke yi a ainihin islamiyya, sai kuma ta kai yara su biyo ni gidan masallaci muna karatu. Kaga lokaci ma sai ganin ban mutum ce min da Allah ka taimake ni da Allah ka ɗauko matata karatu.
Ya salam.
Haka dai aka yi abin har zaman ɗabi'a na ba Ƙur'ani, na ba Alƙur'ani gaba. Har Allah ya sanya na kammala Alƙur'ani tun ina ɗan shekara 20.
Allahu akbar.
Abu ya zama na kammala Alƙur'ani. To wannan kammala Alƙur'ani da ne fa ya sa mani zan iya cewa har mutane sun kai ni matsayin da ma ni ban kai ba.
Allahu Akbar.
Kusan ina iya cewa a cikin garin Jibiya, cikin dai yaran da aka haifa wanda kuma ƙungiyar Izala kuma ta rena, ni ne farkon wanda Allah ya karrama da haddar Alƙur'ani mai girma.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu
To wani abin ya nuna wannan na samu kamar recognition, kuma in ce girmamawa idanun jama'a. Malam, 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 duk aka ga malam, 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 har abin da ya zama haka. To har ta kai idan an samu wani baƙon malami ya zo bai da alaramma, sai ta ɗauko Malam Mustapha.
Ya salam.
Ya zo ya yi baki. Jan baƙin da mutanen Jibiya ba su mancewa da shi. Wata walima da Ibrahim Bai mai shinkafa ya zo.
Allahu Akbar.
Walima na ina jin 1998 aka yi ta.
Kai, rama lokacin muna yara kenan.
Wannan lokacin kuma ga ƙuriciya, ga hamasa. Na ja mashi baki.
Ya salam.
Har ya juyo ya ce, "Kai, ai Tarihi Mai Dabino, wani mai arziki ne wanda ya tallafa mana wurin har da Qur'ani." Ce, "Tarihi Mai Dabino, kun samu ku babban alaramma."
Allahu Akbar.
Kuma gaskiya ban taya, ban barin shi, shi zan ta yi. Ina cewa a'a, ban mu shi, muna sa abun mu. To wannan jan baƙi ne mishi. Sannan kamar Gombe, in ya zo shi ma nakan ja mashi baƙi.
Ya salam.
Zan iya tuna ma akwai lokacin da ya zo Katsina ma ba alaramma, Malam Yakubu Musa ya ce a je Jibiya ɗauko alaramma na Jibiya.
Har cikin gari.
Har cikin gari aka je can Jibiya aka ɗauko wani cikin dare.
Allahu Akbar.
Ina Katsina har wajen ƙarfe 12 aka kuma maida ni. Shi ma nan ja mashi baƙi. Sannan Allah ji ƙanshi Malam Abubakar Giro. Shi ma ja mashi baƙi ban san sau da yawa a cikin garin Jibiya.
Ya salam.
Sannan ƙari da ƙarau, in ana tafsir na azumi, nakan ja baƙi. Haka ma malamanmu na cikin gida su ma, nakan ja, nakan zama ana wa'azi nakan ja musu baƙi. Duka dai wannan sai da kamar kan Alƙur'ani mai girma ne. Sannan wani abu da na yi earning a matsayin credit dalilin Alƙur'ani mai girma shine lokacin da karatu na a Polytechnic, kusan ni na riƙe a matsayin muƙamin Amir.
Ya salam. Allahu Akbar.
Eh, ni ne matsayin shugaba na MSS, kuma limamin makaranta.
Allahu Akbar.
Yes, ina jin har muƙami na jiha na riƙe na MSS. Dalilin wannan muƙamin da na riƙe na Amir a cikin Polytechnic. To kusan dai wannan shine kuma da muka dinga yi kan Alƙur'ani mai girma. Masha Allah.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
Arama lallai tafiyar mai ƙaƙa ce, idan na lissafa daidai kusan ana neman shekara 60 kenan.
Eh, 53 nake yanzu, insha Allah.
Ƙwarai da gaske, an kusan dai wannan haddin.
Eh.
Lallai. To, arama 53 a cire 20 zai zama shekarun da aka yi ana hidima da Alƙur'ani yana da yawa.
Sosai.
Ƙwarai da gaske.
Sosai.
Sannan kuma kamar yadda ka ambata a farko, an fara ne da karatuttuka kuma aka gwama su gabaki ɗaya.
Sosai.
To akwai wani abu na nusantarwa ko kuma da ya kamata mu tsaya a daidai gaban nan. Ya aka haɗa haddan Alƙur'ani a wannan lokacin, saboda wanda ya haddan Alƙur'ani musamman a can baya a ƙarancin shekaru, ga kuma karatun boko, sannan ya aka haɗa abin kuma ya abin ya tafi haka?
Gaskiya ne. Ina abin ta shi ne a wancan lokaci kasan da safe ake zuwa karatun boko.
Ya salam.
Amma kuma da yamma ana islamiyya.
Ƙwarai da gaske.
To mu sai muka haɗa da yamma muna islamiyya. Idan aka yi magariba zuwa isha'i kuma muna da Ƙur'ani.
Ya salam.
Idan kuma aka yi isha'i kuma muna karatu mu har muka har ƙarshe 12 dare. Kawai har da ake tilawa ake. Ka haddace ka kawo. Ka haddace ka kawo. Ka haddace ka kawo, haka ake ta yi. Kuma za a raba maka kowa ga ma'ana lokaci kaza za ka kawo harda. Lokaci kaza za ka kawo harda. So mun samu malamai wanda suka riƙe mu ƙwarin gwiwa, suna ba mu ƙwarin gwiwa kan haka.
Ya salam.
To wannan shine abin da muka ta yi. Sannan kuma abin da ya ƙara taimaka mana gaskiya, mun samu taimako ga iyayenmu. Iyayenmu sun ba mu gudunmuwa. Lokacin ma mahaifina ɗan kasuwa ne kuma mai arziki.
Ya salam.
Duk abin da ke buƙata wanda rayuwa ke buƙata, duk ya akwai shi. Ka gani ban da wani ƙalubale na rayuwa ko wani abu. Saboda haka ya ba karatun da muhimmanci ƙwarai da gaske. To wannan abu ya ban dama na tsaya na yi tafarrugi, na yi paying full concentration kan hadar Alƙur'ani, kuma aka Allah kuma ta kuma Allah kuma zaɓe ni kuma bani iko na kammala cikin taimakonsa. Da ikonsa. Insha Allah.
Alhamdulillah. A to aramma, a wannan lokacin za ka ga ba irin yanzu ba.
Gaskiya ne.
Akwai Tsarin boko ma ya canza.
Gaskiya ne.
Ko da ba tsarin boko, za ka ga akwai su talabijin da rediyo, kallace-kallace, ma'ana ababen nishaɗi ya yi yawa ga 'yan yanzu a halin da muke ciki. Ban sani ba ya ka haɗa abota da wannan shekarun ƙuruciyan da kuma haddan da kuma karatun boko duka gabaki ɗaya, ko ba abokanai ne kwata-kwata na yarinta?
Akwai abokanai. Sai dai tun tashi ƙuruciyata na miƙa da wani tabo a cikin abokaina. Ana ce mana ustaz. Saboda haka duk wani abubuwan na shiririta da ake yi na wane ne ƙullace-ƙullace na duk ban yi su ba.
Ya salam, ya salam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Eh, kuma daga mafi yawan abokan da nake tare da su, wani hidimar ta taɗa da su.
Allahu akbar.
Ko da akwai waɗansu, to ba su ce na makaranta ba ne. Secondary school ne, a zo a haɗu kuma in dawo gida kuma ci gaba da abin da ya kawo ni. Amma kusan irin abin da malaman psychology suke cewa akwai wanda ake sa cikin wata koma, zaka ga ƙuriciya ma ba zai yi ta da yawa ba. To duk an abubuwan nan na kamar yarinta da yawa da yawa haka duk ban yi su ba.
Ya salam. Ya
Ban yi su ba. Kawai tun da muke ustaz.
Allahu akbar.
Tun da inda muke ustaz. Duk inda muke ustaz. Saboda akwai lokaci ko ta nake zaka ina karatu. Kuma wannan karatun Qur'anin shi aka sani sama ga bukun da na yi. Mafi yawan mutane ba su san cewa ni ɗan boko ba ne ba. Sai da aka bani muƙamin staff officer. Wannan mukami ne wanda kaga ya bayyana zai hulɗa da jama'a. Sai ji ina turanci.
Ƙwarai da gaske, tabbas sai mai kwalaye tabbas.
Yawwa, sai ji ina turanci. Sai ce a yau arama kuma kaza. Saboda haka wannan tabo da mutane suke min na ustaz bai bani dama ko da na san ba in yi abin na ƙuruciya ba zai yiwu gare ni ba. Sannan kuma kakka manta ina karantar da yara a Islamiyya.
Allahu akbar. Ya salam, ya salam.
Kaga shi ma wani madubi ne.
Shikenan, ƙwarai da gaske, Lallai.
A gaban hilin ƙwallo ko gidan rawa.
Musamman a shekarun baya.
Shekarun baya da ba wani abubuwa yanzu.
Iyayenmu, tabbas.
Yes, sannan kuma na ƙara ga maka kula da musamman ga iyayenmu, in wani kallace kallace ne za a yi duk akwai su cikin gida. Ba sai mun yi ta waje ba ko wani abu. Amma dai wannan bai sa mun ba wani abu muhimmanci ba. A'a, sai muka ba da muhimmanci ga kallon Alƙur'ani mai girma. Wannan shine ba mu samu ainihin hizgar shaiɗan ba muka faɗa cikin waɗannan
Ya salam.
abokanai ƙwarai.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Amma kan kala kafin mu wuce wannan gaba, alaramma.
To, amin.
Amma a yanzu da ka kai shekara 50 da wani abu, sannan ƙuruciya wasu na cewa ana ƙara'i. Baka ji ka rasa wannan ƙara'in ba zuwa yanzu?
Allah subhanahu. To gaskiya ban yi nadama ko guda ba.
Ya salam.
Duba ga matsayin da Alƙur'ani ya kai ni yanzu.
Allahu akbar.
Yanzu haka malamai na suna cikin gari inda nake zanne yanzu haka. Akwai malami na mana Abdullahi Ridwan. Shi ne malamin zan ɗaga hannu in ce ba ni da malamin da nake alfahari da shi kan in buɗe baki in yi larabci a duniya kamar shi. Shi ɗan baya zamani da taka. Sauran karatun da na balaga sauransu da sauran abin da na luga sauransu na iska hanya, amma dai shi ne wani azami. To duk suna cikin gari. Amma suna alfahari da ni. Saboda ƴar damar da na samu da kuma ɗaukar da na samu, kusan ma in kalle su ba samu irin wannan damar ba. Kaga in na kalli wannan, kaga na ji takaicin ban yi ƙara'in wani abu ba. Kaga ban ji ƙarfin ƙarfin ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To na samu matsayin da ina roƙon Allah ya sanya kada wannan girmamawa ya zama shine sakamako a nan duniya. Har sai Allah ya raba da rabo.
Insha Allah.
Amma na samu ɗaukaka, na samu kamar mutuntawa ga mutane, hatta iyayena. Yanzu ka babana ce nake malam.
Allahu akbar.
Kuma zan jiran shi. Sai nake, malam ka zo.
Ya salam.
Yanzu in ɗauko wani kira shi. Sai a'a malam kun sauka lahiya haka ce mana malam. To kaga wani sabo abin nan.
Akbar. A ƙwarai da gaske.
Kaga ba zai takaicin wani abu ba na ƙuriciya.
Ya salam. Tabbas.
Balle kuma abokan da ba su bi wannan hanyar ba, sannan ba su yi mu rigar ba, ba su yi mu sauƙin rayuwar ba, ba su yi mu ɗaukakar ba, komi ba wanda suka yi mu.
Allahu
Kuma ba wannan, kuma ba wannan.
Ya Allah, ya Allah.
Kaga zan ji takaicin kuma ƙara'in wani abu?
Ina, ina, Gaske, to alhamdulillah.
Ba abin da ke takaicin da mai ƙara'i ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, hamdan hamidin.
Dai zaka cikin waɗannan da suka shigo yanzu.
Yan tawaga, ƙwarai da gaske.
Akwai ɗalibin da wani hadda Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Yana fashin ɗin ma zai je PhD.
Ya salam. Ya salam.
Malam Abubakar Rabiu. Sosai kuma suna da yawa ɗalibai irin waɗannan. Insha Allah.
To akramakallah, lallai bayanai sun yi bayanai, amma duk da haka ina ga dole mu dasa aya a nan domin mu haɗu a zama na gaba domin ƙarƙare wannan tafiya da muka faro ga baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyan mu a shafukanmu na, ko in ce a dandalin YouTube, Ma'ana tashan YouTube da ake kallon mu da shiri ko kuma mai suna AD Plus Hausa. Kar a manta a ci gaba da bibiyan mu, sannan kuma kar a manta a danna mana like, sannan kuma a yi subscribing domin samun ci gaba da samun sabbin shirye-shirye, musamman wannan shiri naku mai albarka na Alaramma Podcast. Sannan kuma ga waɗanda suke bibiyan manhajojin sauti, za su iya bibiyan mu kuma su saurari mu akan manhaja na Apple Podcast, sannan kuma da Spotify podcast da za su iya sauraron wannan shiri. Sannan kuma kafofin sada zumunta tun daga YouTube misali, sannan kuma za a iya mai da hankali a shafukanmu na Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da sauran da TikTok gabaki ɗaya, da kuma sauran kafafe da dandali na sada zumunta da ya sawwaka. Sannan kuma kar a manta a ci gaba da bibiyan mu a tashan Africa TV 3, sannan kuma kar a mance da Salam Africa Radio wanda ke kan mita 104.7 zangon FM. Gabaki ɗaya za a iya sauraron wannan shiri. Babu abin da za mu ce sai Allah Ubangiji ya saka mu malam da alkhairi, ya kuma kai mu shiri na gaba domin ci gaba. Allahumma amin. Kar ku manta kun kasance da mu ne a shirin Alaramma Podcast tare da babban bakonmu Alaramma Mustapha Mansur Jibiya, wanda shi ne a daidai wannan gaba muka saurare shi. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.